Yanzu muna cikin daren Laraba, dare na biyu ga wannan wata, hijira tana da shekaru 1447. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau. Mu soma da Firaminista, inda kamar yadda kuka sani, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine yana ci gaba da ziyarar aikin da ta kai shi a birnin New York na ƙasar Amurka. A yau ɗin nan da safe Firaminista ya kai ziyara a ofishin babban sakataren wato ƙungiyar nan ta Majalisar Ɗinkin Duniya, cewa da Antonio Guterres, inda a can ya sa hannu akan babban littafi na tarihi na ita wannan ƙungiyar. Abu ne wanda yake al'ada ga ƙungiyar game da duk wanda ya kai ziyara a can da ya rubuta wani abu a cikin wannan littafin. Bayan haka Firaminista ya yi wata ganawa ta keke da keke da shi babban magatakarda na ƙungiyar ta Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres domin tattaunawa da shi akan hulɗar da take tsakanin Nijar da ita kuma wannan majalisa da kuma yadda za su cuɗanya juna kafaɗa da kafaɗa a cikin ayyuka a nan gaba.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul arba'a, yau mercredi, ranar Narba 1 ga wata na huɗu na musulunci a Rabiul Akhir, ko in ce Rabiul Thani, hijira 1447. Ya yi daidai da 24 ga wata na tara, le 24 na mois September, miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kuna gani yanda addu'o'in da kuke yi dare da rana, da alƙunutu da kuke yi, da karance-karancen da kuke yi na Alƙur'ani, kuna tawassuli da ayoyin Alƙur'ani, yanda ƙasar Nijar Allah Maɗaukakin Sarki yake ƙara ɗaukakar da ita. Yanda ƙasar Nijar Allah Maɗaukakin Sarki yake ƙara kai ta matsayi abin yabo. Kun ga Prime Minister, Minister kin kuɗi, Muhammad Ali Lamine Zeine, wato ya halarci taro na 80 da ake gabatarwa a ƙasar New York, America, na Majalisar Ɗinkin Duniya, ya wakilci Nijar. Muna fatar Allah Maɗaukakin Sarki yanda ya tafi da su lafiya, to Allah Maɗaukakin Sarki ya maido muna su gida lafiya. Wa'annan jaruman zaratan sozawa waɗanda suka yi tsaye-tsayin daka, suka raba ƙasar Nijar daga makircin turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa da karnan farauta 'yan siyasa, ba abin da za ku yi musu illa ku ci gaba da yi musu addu'a, Allah ya taimake su, Allah ya tsare su, Allah ya ƙarfafe su. Dukkan musulmin ƙwarai wanda babu munafunci a cikin zuciyarsa ya yi imani da cikakken yaƙinin cewa ƙasar Nijar ta ci gaba. Kuma wallahi yana da yaƙinin ana ayyuka na ci gaban ƙasar Nijar da ci gaban talaka a ƙasar Nijar. Sai dai in munafuki ne ko kuma karen farauta 'yan siyasa na ko kuma suna munafukai 'yan siyasa. Saboda haka mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Général d'armée, Président de la République du Niger, ko da wane lokaci abin da yake kiran talakawansa na cikin gida da na waje shine a ci gaba da taya su da addu'a, a ci gaba da yin fata alkhairi ga ƙasar Nijar, a dawo a haɗe wuri ɗaya a zama tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya, a dawo a yahe ma juna akan ƙiyayya da gaba wanda ke da kwai na jahiliya a cikin zukocin 'yan Nijar. Wannan shine kyaukyawan ɗabi'an mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani da yake so ya aza 'yan Nijar bisa ga wannan turba mai kyau. A yahe, a kau da kai, a ci gaba da addu'a. Wannan duk ɗan Nijar na cikin gida da na waje da wanda ba ɗan Nijar ba, duk lokacin da mai girma shugaban ƙasa yake discours yana faɗi wa'annan magunguna. Yana tabbatar ma duniya da cikakken yaƙinin cewa su ba su da ƙarhi, ba su da dubara sai Allah. Yana tabbatar ma duniya cewa yaya zaka da wanda ya riƙe Allah. Har Zinder da ya zo throughout akwai discours kinsa haka ya ce. Ka taɓa ji, ka taɓa gani, kana da bidiyo Ran da ka taɓa jin mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya ce a tahi a roƙi aljannu, ko aljannu za su iya taimakon Nijar, ko aljannu za su iya kawo ci gaba ƙasar Nijar? Ka taɓa ji, ka taɓa ganin ran da ya taɓa faɗi wannan magana? Prime Minister Muhammad Ali Lamine Zeine, ka taɓa jin ran da ya taɓa faɗi waɗannan magunguna? Ka taɓa ganin su wurin 'yan bori ko matsafa sun zo su yi zamna ana gogawa ana tsafawa tare da su? Amma ai Prime Minister ana gani ne yana zuwa sallah, yana zuwa wurin addu'o'i a cikin masallaci ne, ko ba haka nan na ba? Dan me ba za ku yi adalci ba? Dan me kuke so sai kun daudatar da bayan Allah? Dan me kuke karnan farauta 'yan siyasa? Kuna ma 'yan siyasa yaƙi, kuna laɓewa ga addini, alhali ba addini kuka nuhi ba, ƙarya na kuke yi, munafukan Allah. To wallahi in mutum ya kwaɗi ɗaɗai, mu za mu iya kwaɗin ɗa 10. Daga cikin malaman da kenan suna haushi akan 'yan bori, 'yan bori, shin su malaman daga cikinsu wasu sun musulunta na? Daga cikinsu babu waɗanda ke cewa suna ba aljannu madara? A musulunci ka faɗa mini daga Alƙur'ani tun daga Baƙara har Nasi, cikin littafan hadisi, kutubu sitta, Baihaqi, Sunan Ibn abin nan, Musnad al-Imam Ahmad, Muwatta Malik, duk wani littafi na shari'a ka karanto mana inda an ka taɓa cewa ana ba aljani madara. Shin ka musulunta na daga irin wa'annan ɗabi'o'i lalakku na mushrikai na asinawa? Ka bar ba aljannun madara na ko baka bar ba su ba mu sani? Eh? Dan me kuke so sai kun daudantar da bayan Allah? Daga cikin malaman da kenan suna haushi suna wa'yan galalakun magunguna, babu masu dogara da aljannu, in kai yi musu ba daidai ba su ce za su sa aljannu su zo su yi biya musu buƙata gare ka? Babu suna. In na yi musu ƙarya, Allah kakka bani ikon tashi daga wagga kujera. In na yi musu ƙarya, Allah maɗaukakin sarki kakka bani abin da naka biɗa duniya da lahira. In na yi musu ƙarya, Allah maɗaukakin sarki kakka bani aljanna. Dan kuna so sai mun tausa muku? Daga cikin malaman, shin kun musulunta na musulunci na gaskiya? Yaushe na in ba asinanci ba zaka cewa mayya ta kama ɗiyarka? Yi mu a asinanci na muka sani haka, ba a musulunci ba. Ka tube tsohon mutane zir aihuwar uwa, ka kwanta sa ɗiyarka ka ce sai ta ƙetare ta. Ka tuba na daga wannan asinanci? In ka tuba ka hito ka faɗi Yesu sai a ci gaba da bin ka sallah. To wallahi mutane su kiyaye kansu. Sai kuna so kuna laɓewa bayan 'yan siyasa na laɓewa baya gare ku, kuna lalakun magunguna bisa ga bayan Allah, kuna huɗu wanda kuka so, kuna ganin mutane ba su iya huɗi. Jaza'u sayyi'ati sayyi'atin mislaha. Sakamakon mummuna mummuna kwatankwacin shi. Babu mai zakwa shi ƙara cin mulkan mutum samu mutum. Man itada alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atada alaikum. Duk wanda ya ƙetare mu na iyaka, wallahi sai mu ƙetare maka iyaka. Amma mu ba za mu yi maka ƙarya ba, za mu haɗu abin da kake yi. Duk wa'anga abubuwa da ni jero na ba aljannu madara, na iza aljannu su zo su biya maka buƙata, su jima wanda kake so su jima, ko su lalata mai mazakuta, ko su yi kaza. Ka tuba na daga irin wa'annan ɗabi'o'i? Da kai na nike kai kwaɗo. Ka tuba na? Ko kuna ganin mutane ba su da abin da za su cewa na? Ana ce a zamna lahiya ƙasar Nijar, a ci gaba da addu'a, sai ko da wani lokaci 'yan siyasa suna laɓewa baya gare ku, suna tuttura ku, kuna faɗa mutane lalakun magunguna. To kana ganin kai ne adda abin da zaka cewa? To wallahi mutum in zaka iya faɗin ɗaɗai a kaina, billahi allazi la ilaha illa huwa, ni zan faɗi 10 a kanka. Kuma yanzu na an kaso ma. Bismillah. Jaza'u sayyi'ati sayyi'atin mislaha. Babu wani mutum ka ƙara zakuwa ka ce mana wai iwan da Allah ku bar tamsa, ku tamsa ku ƙyale, sai an tamsa. Hito gobe ka yi, mu ma sai mu hito mu faɗi. Ba shi kenan ba. Musulunci bai hana ni ba in ka cutar da ni, ni ma in rama. Musulunci bai hana ba. Dan mutane su sani waɗanda ba su yi karatu dogo ba. In ka faɗi wadda kaka so akan ƙarya a kaina, ni in niya da gaskiya akan ka in hito in faɗi, musulunci bai hana min ba. Ƙyalewa na ake yi. Saboda haka duk wa'yan miyagun ɗabi'o'i na ba aljannu madara, na kaza, na kaza, na kaza, duk an tuba na an bari, an musulunta. Ina ka zo kan musulunta? Ka zo wurin sarkin musulmi ka jaddada sabon musulunci na akan wa'annan lalakun ɗabi'o'i na kafirci, na asananci da kake yi, na magana da aljannu da sarwansu. To mutane su kiyaye kansu wallahi.
Saboda haka mu abin da muke fata ƙasar mu ta zamna lafiya.